Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sun shiga biki tare da yin kaɗe-kaɗe da raye-raye saboda cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi ɓarin maki a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, yayin da halin yanzu tazaran maki kusan 5 ne tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Barcelona a teburin gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Dama ga Barcelona ta ci gaba da jin ragaman wannan teburi ko da ta tuntuɓe a 'yan makonni masu zuwa a cikin jerin wasannin da za ta fafata a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Amma bayani guda ɗaya sahihi shine tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ko shakka babu suna buƙatar sabbin 'yan wasa, musamman a gurbin lamba 3, tunda mun ganda mai horaswa Carlo Ancelotti yake amfani da ɗan wasa Eduardo Camavinga a wannan gurbi, wanda hakan ya nuna cewar in dai babu Ferland Mendy, to wannan ɗan wasa Camavinga shine kaɗai ɗan wasan da zai iya cike wannan gurbi. Duk da sauye-sauye da Carlo Ancelotti ya na kawo ɗan wasa wato Dani Ceballos a tsakiyar fili tare da Federico Valverde, kuma ya sanya Vinicius Junior da Rodrigo da kuma ɗan